Nijar. To yayin da ake tsaka da wannan, shugabannin mulkin sojin na Nijar sun sanar da naɗa ministoci 21 a wata doka da suka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar a cikin daren jiya Laraba. Sojojin dai sun bayyana sabuwar gwamnatin ne yayin da ƙungiyar ECOWAS da sauran ƙungiyoyi da ƙasashen duniya ke ci gaba da nuna ƙin amincewarsu da juyin mulkin da suka yi. 'Yan ƙasar dai sun yaba da yadda sojojin suka taƙaice yawan ministocin saɓanin yadda aka saba naɗa ministoci su zarce 40. Daga mai ga rahoton da Cimaila Isufu ta aiko mana.
Cikin daren jiya ne Majalisar Ceton ta ƙasa CNSP ta bayyana gwamnatin wacce ta ƙumshi ministoci 21 da suka hada da sojoji da kuma farar hula, ƙarƙashin jagorancin Firaminista Lamine Zeine Ali Muhammad, wanda ko baya ga kujerar ta Firaminista zai zama ministan kuɗi da tattalin arziki, yayin da Janar Salifou Mody, wanda ke zaman na biyu a Majalisar Ceto ta ƙasa, zai riƙe muƙamin ministan tsaro, yayin da Janar Mohamed Tumba mai zaman na uku a Majalisar Ceton ta ƙasa zai kasance ministan harkokin cikin gida. Alhaji Idi Abdu, wani ɗan gwagwarmayar farar hula ne a Yamai, na ganin sojojin sun tausaya wa wannan ƙasa ta hanyar takaita yawan ministoci da suka yi.
An samu ci gaba, an rage mutane, an rage ma ƙasa asara. Don haka ne ake so dama, ka a yi da yawa mana ƙasa a yi ta san ƙasar. Wai ba ma sai a riƙon ƙwarya ba ne, amma wanda aka zaɓa ya kamata a ce a yi ta san ƙasa, ba kawai ana mai da ba ƙasar kamar saniya kowa zo ya tatsa.
Ismaila Muhammadu, shugaban ƙungiyar Debu Niger ne, cewa ya yi fatansu shine kasance waɗanda aka ba ministocin su zama masu cancanta.
Cikin wanga irin kunci da muke ciki na Niger na shekarun bayan da sun ka wuce da wahalolin da talaka suka yi, su zan mutane ne waɗanda za su zama dalilin da 'yan Nijar za su yin dariya, 'yan Nijar za su ji daɗi. Kenan abin da muke cewa yau, mun dibi mutanen mun gane su, amma ba wani abu da za mu iya cewa wanga na ƙwarai ne, wanga lalala, a'a, sai sun hau aiki za mu san kowane ne kowa za a zai gwada bajinta shi.
Sai dai wani abin da aka yi la'akari da shi a wannan gwamnati shine na watsi da sanannun 'yan siyasa, har ma ana cewa sun yi aiki ne da kwarewa da cancanta, abin da Alhaji Nasiru sai da ke cewa hakan ne da ma ya dace sojojin su yi.
Rashin alaƙa da aga mambobin gwamnatin da siyasa takamaimai kamar yadda mutane sun ka sani shine abun da mutane sun ka ji daɗi, kuma shine abin da mutane suke alfahari da shi. Na biyu, mutane ne waɗanda mahi yawanci wasu ma ba a san su ba. Ko da an san su, an san su bisa ɓangare na aiki wanda sun ka laƙanta. Misali, shi kan kanshi firaminista, sanin da aka mishi shine ga matsayin shi na ƙwararre bisa al'amari na kuɗi.
Majalisar Ministocin ta ƙunshi mata huɗu daga cikin ministocin 21, abin da Hajiya Falmata ta ƙungiyar 'yan Sando ta ce ba su damu ba game da hakan, sai dai kuma inda gizo ke sakar shi ne.
Mu abin da muka yi tsammani, tunda sun nemi su ga malamai, abin da kowane 'yan kasuwa, 'yan kwadago da 'yan horar hula da kowa da kowa da suka mu mun yi da son da kakin su sa waɗannan ministocin, ya kamata su yi kwakwaran bincike mai zurfi na kirki, a dibi wane ne da wane ne wa ya kamata wuri kaza, saboda in kuka yi la'akari aka diba, akwai waɗanda an san su sun zamna cikin harkar wancan gwamnatin Tanja Marigayi, sun yi ɓaram-ɓarama. Yanzu da wannan gwamnatin ta zo aka maida su gehe, kuma yau muka wayi gari muka iske su da shi. Abin da yasa suka yi wannan abun ba ne mu bamu san menene gaggawan su ba.
Yanzu dai ana iya cewa bayan sun ji sabuwar gwamnatin ƙasar, gabaki ɗaya hankalin al'umma ya karkata zuwa Abuja, inda suke cike da tsammanin cewa a wannan zama za a samu bakin zare warware wannan matsala domin ganin ƙasar ta zamna lafiya. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To da alama taron da ƙungiyar ECOWAS ke yi a kan mataki na gaba da za ta ɗauka kan juyin mulkin Nijar na jan hankalin ku masu haro a shafukanmu na sada zumunta, kuma ina tare da Aminu Kutama yanzu haka. Aminu, mai masu haro ke cewa?
To Imam, haka abin yake, hankalin kowa ya karkata ga wannan taron da ake gudanarwa a Abuja, inda Almansur Gusau ya ce alhamdulillah, a ɗauki mataki na maslaha da ruwan sanyi. Al'ummar Nijar da na arewacin Najeriya al'umma ɗaya ne kuma 'yan uwan juna. Ma'azu Kabiru Cigumunka kuwa gani yake Allah ya sa wannan taro da shugabannin ECOWAS suke yi a Abuja kan na ƙasar Nijar ya zama alheri. Kyara Abba ya ce Allah ya sa wannan taron da za su yi haifar da ɗa mai ido. Yasir Badamasi Mafara ya ce alhamdulillah, muna fatan za a yi sulhu domin kwanciyar hankalin al'ummar ƙasar Nijar. Inda Bawa Abdullahi Maska ya ce Allah ya sa su samu cimma matsaya wadda za ta kawo ƙarshen rikicin shugabanni kan ƙasar Nijar. Inda Basiru Ɗantani kuwa ya ce muna fatan za su mai da hankali kan Kan amfani da dabarun diflomasiya maimakon ƙarfin soji domin kawo ƙarshen matsalar ta ƙasar Nijar, inda kuma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.